إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdulaziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa, a wannan layi na Usman Jikan Toro, a cikin karatunmu da muke na wannan littafi na Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad, wanda kuma wannan shine zama na shidda in ba na manta ba. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun fara yin bayani dangane da wani siffa daga cikin siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala, shine siffan magana, inda muka yi magana akan cewa wa min sifatillahi ta'ala annahu mutakallimun bi kalamin qadimin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin magana da zance wanda yake da ɗaɗɗan zance. To muna cikin yin bayani mun zo gaban da yake magana akan wani sabon fasali da zai mana bayani ko ci gaba da bayani akan wannan siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala ta magana, inda ya ce wa min kalamillah, yana daga cikin maganan Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi tunda siffansa ne, Alƙur'anul azim, shine Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa huwa kitabullahi al-mubin, kuma littafi ne na Allah bayyanannen littafi. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani to bayani ne wanda yake a fili. Wa habluhul matin, kuma igiya ne na Allah subhanahu wa ta'ala, igiya mai aminci, igiya mai ƙwari, matuƙar ƙwari. Sannan wa siratuhul mustaqim, shi alƙur'anin nan tafarki ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake tafarki miƙaƙƙe, wanda babu wani kunji-kunji a kansa, babu wani damuwa akan wannan tafarki. Tafarkin Allah ne, hanyar Allah ne miƙaƙƙiya, siratuhul mustaqim. Wa tanzilu rabbil alamin, kuma shi alƙur'ani littafi ne saukakke daga wurin ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce al'alam, to dukkan wani wanda ba Allah ba yana shiga cikin al'alam. Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce mala'ika Jibrilu shine wanda ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wannan littafi, wato alqur'ani, ala qalbi sayyidil mursalin bilisanin arabiyyin mubin. Kuma an saukar da wannan alqur'anin ne da yaren larabci, yare wanda yake mabayyanin yare, yare wanda yake fito da al'amura fili, a fili ake ainihin fahimtarsa. Sannan shi wannan alkur'anin, ya ku uwa, munazzalun, littafi ne wanda yake saukakke. Ubangiji ne ya saukar da alkur'ani, zancensa ne da ya saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce munazzalun ghairu makhluq, shi alkur'ani saukakken littafi ne, ghairu makhluq, ba littafi ba ne wanda yake aka halicce shi kamar yadda Ubangiji ya halicci bishiyoyi da sauransu. Shi ya sanya ɗan gidan Imamu Abu Dawuda rahmatullahi alaihi yake faɗa a cikin baitocinsa na ha'iyya, yake cewa wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya'u wa afsahu. Yake cewa kace kalamu malikina, zancen Allah Ubangiji mamallakinmu, Ghairu makhluq, ba halitta ba ne. Ba kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci bishiyoyi, ya halicci duwatsu, ya halicci ababe da yawa, shi ma ka tattara Alƙur'ani ka haɗa shi cikin wannan, a'a, ba haka abin yake ba. Alƙur'ani zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani ba halitta ba ne kamar yadda sauran ainihin abubuwa suke halitta. Domin Allah ne ya yi magana da Alƙur'ani. Faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ne ya faɗa. Ina fatan mun gane, domin Allah shine huwa ar-rabbul alamin. Allah ne ya ce alif lam mim da kake karanta a cikin Alƙur'ani. Allah ne ya ce qul a'udhu bi rabbin nasi da kake karanta a cikin Alƙur'ani. Dukka wannan zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dalilai da dama suna nuna cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana magana, kuma shi ya furta wannan Alƙur'ani. Allah yana cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga hatta yasma'a kalam Allah. Ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana magana. Ashe Alqur'ani maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake bayyana mana a cikin hadisi, yake cewa ala rajulun yahmiluni ila qaumihi li uballigha kalam rabbi. Kuji, shin ba za a samu wani wanda zai ɗauke ni ya kai ni zuwa ga al'ummansa domin in isar da zancen Ubangiji na ba, maganan Ubangiji na ba? Kenan Alqur'ani zancen wane ne? Zancen Allah subhanahu wa ta'ala ne, ghairu makhluq. Fa inna quraishan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad mana'uni an uballiga kalam rabbi, sun hana ni in isar da ainihin zancen Ubangiji na. Shin ba za a samu wani ya kai ni cikin al'ummansa in isar da maganan Allah ba? Kenan Alqur'ani zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, muna ganewa? Saboda haka malam yake cewa munazzalun ghairu makhluq, shi Alqur'ani saukakke ne, Alqur'ani ba halitta ba ne. Malamai suna cewa shi maganan Allah subhanahu wa ta'ala, kalamullahi azza wa jalla fil jumlati naw'an. Sun ce maganan Allah kala biyu ne: akwai kalamun shar'iyyun, sannan akwai kalamun qadariyun. Suka ce abin da ake ce ma kalamun shar'iyyun su ne zantuttuka na Allah subhanahu wa ta'ala na shar'anta abubuwa, na ba da umarni da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, bayyana al'amura na ibada na bautan Allah, bayyana hanyoyi da Ubangiji yake mana hanyar gaskiya. Ina fatan mun gane. Suka ce wannan shine kalamuhu shar'i, wanda kuma wannan shine abin da yake ƙunshi a cikin dukkanin littattafan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar ma annabawa. Ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai ba, a'a, dukkanin wani littafin da aka saukar ma annabawa da manzanni, kamar Alkur'ani, kamar Attaura, kamar Injila, kamar Zabura, kamar Sufi Ibrahim wa Musa, duka wannan malamai suka suna cikin kalamuhu shar'i, zancen Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake a shar'i. Sannan akwai zancen Allah subhanahu wa ta'ala alkauni, wanda da shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yin halitta. Da wannan zancen ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jujjuya al'amura. Ina fatan mun gane. Kamar yadda Allah yake cewa inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wannan kalamun ne kauni, domin da shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya ce ma abu kasance, kawai abin zai kasance. Mun fahimta? To wannan da shine abubuwan da malamai suka faɗa. Kan mu faɗaɗa akan wannan, idan mun zo cikin littafin Ha'iya, in buƙatu ya kama sai mu buɗe karatu a can. To malai yake cewa ghairu munazzalun ghairu makhluq. Shi Alqur'ani littafi ne saukakke, ba littafi ne wanda aka halitta kamar yadda aka halicci bishiya, aka halicci dutse da sauransu ba. Minhu bada'a wa ilayhi ya'ud. Zuwa ga Allah, daga Allah subhanahu wata'ala ya fara, kuma zuwa ga Allah zai koma. Wa huwa suwarun muhkamatun. Shi Alqur'anin nan surori ne muhkamai, kyautatattu, wanda suke yin bayani filla filla, babu iskali. Wa ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu. Wa hurufun wa kalimatun, haruffa ne da kalmomi. Mun yi wannan bayanin, ka kalli Alqur'ani, alif ba ta sa ne, haruffa ne da kuma kalmomi Wanda aka haɗa su daga wa'annan haruffa na alif ba ta sa. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kalmar alhamdu alifun ne da lamun, sai ha'un da mimun, sai dalun. Ba harufan huruful hija'iyya ba ne? In ka ce rabbu, alhamdulillahi rabbi, rabbi ra'un ne da ba'un guda biyu, ba'un mai sukun da Man qara'ahu, duk wanda ya karanta alqur'anin nan, fa'arabahu, ya kyautata karatunsa bisa tsari, yana mai ba ma kowane harafi haƙƙinsa, domin karanta alqur'ani da tajwidi wajibi ne. الأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. Saboda haka dole za ka karanta alqur'ani, ka karanta shi yanda aka saukar da shi, da tajwidinsa, da sauti mai daɗi, da ƙira'a mai daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karatun alqur'ani da sauti mai daɗi yana ƙara ma alqur'ani daɗi. Shi alqur'anin kansa yana da daɗi. Idan aka yi dace kuma wanda zai karanta alqur'anin Allah ya mishi gamdakatar da ainihin sauti mai daɗi, to sai ka ji alqur'anin shi ma ya ƙara maka daɗi. In ana jan ka sallah da irin wannan sautin, ba ka so ma idar da sallah saboda irin daɗin da ke cikin wannan sautin. Shine wa hurufun wa kalimatun, man qara'ahu fa a'rabahu falahu bi kulli harfin 10 hasanat. Zai samu ko daga kowane harafi Allah zai bashi lada 10. Idan ka ce alifun lamun mimun, alif lam mim, wayannan harfa guda uku kenan ka ambata. Kenan idan za a baka lada akan kowane harafi, to kenan ka ce alif lam mim ka samu harafi uku, ka samu lada nawa? 30 kenan. Shine falahu bi kulli harfin 10 hasanatin. Lahu awwalun wa akhirun, shi qur'anin yana da farko yana da ƙarshe. Wa ajza'un wa ab'adun, shi alqur'anin yana da juz'ai, yana da ainihin yanki da ɓangare. Matluwun bil alsina, shi littafi ne wanda ake karanta shi da harshe. Mahfuzun fi suduri, kuma littafi ne wanda ake haddace shi a cikin kirazai. Sannan masmu'un bil adhani, harfa ne ko ce littafi ne wanda ake sauraron sa da kunnuwa. Maktubun fil masahifi, littafi ne wanda aka rubuta a cikin shi a cikin mushafi. Fihi muhkamun wa mutashabih, a cikin shi minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabih. Akwai ayoyi wanda suke muhkamai, ayoyi wanda suke bayanin abu a fili babu wani iskali. Sannan akwai ayoyi waɗanda suke ainihin mutashabih, suke da ainihin iskali a cikin su, wanda alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wilihi وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا، كما عند الله سبحانه وتعالى أما تامنا. To malai yake cewa shi wannan alqur'anin maktubun fil masahibi fihi muhkamun wa mutashabih wa nasikhun wa mansukhun. Kuma shi alqur'anin nan akwai ayoyin da aka shafe karatunsu, aka shafe hukuncinsu. Akwai ayoyin da aka shafe karatunsu, aka tabbatar da hukuncinsu. Akwai ayoyin da aka tabbatar, aka shafe hukuncinsu, aka bar karatunsu. Duka suna cikin alkur'ani. In ba a manta mun kawo misali da ainihin aya ta rajum ko, wanda idan ainihin bazawari ya yi zina ko bazawara ta yi zina, me hukuncin da addini ya tanadar mata? Muka ce da wannan aya yana cikin alkur'ani, amma sai aka shafe karatunsa, amma aka tabbatar da hukuncinsa kamar yadda yake a cikin ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa nasikhun wa mansukhun wa khassun wa 'am. Sannan akwai wanda suke khas ne, wayannan ayoyin sukan keɓance wani abu, a wani wurin kuma sai su game abu. Wa amrun wa nahyun, sannan a cikin littafin nan akwai umarni, sannan a cikin littafin nan akwai hani. Dukka a cikin alkur'ani akwai shi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu wani barna da yake iya shiga cikin alkur'ani a gaba gare shi ko a bayansa, domin shi alkur'anin nan tanzilun ne min hakimin hamid. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yake shine mai hikima, Ubangiji wanda yake abun godewa a kowane lokaci, a kowane zamani, a cikin kowace irin al'umma, shine wanda ya saukar da wannan alkur'anin. Wa huwa qawluhu ta'ala, ko wa qawluhu ta'ala, qul la in ijtama'at al-insu wal jin. Allah yake cewa inda a ce gabaki ɗayan al'umma, mazansu da matansu, na farkonsu da na ƙarshensu, za su taru gabaki ɗayansu, wal jinnu, hakanan aljanu, Su taru ga baki ɗayansu, mazansu da matansu, na farkonsu da na ƙarshensu, dukka su taru, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, akan sai sun zo da kwatankwacin wannan alqur'anin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa la ya'tuna bi mislihi, ba za su taɓa iya zuwa da kwatankwacin alqur'anin nan ba, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ko sashe yana taimakon sashe, ko da ko sashe yana agaza ma sashe. A zo a zona a haɗa dukkanin wani fasaha da wani yake da shi, dukkanin wani tunani da wani yake da shi, dukkanin wani ilimi na ainihin ulumul ala, kayan aikin da za a yi amfani da su a iya ainihin ƙirƙiran kwatankwacin alƙur'anin nan, idan kowa zai gama tarawa ba zai iya kawo ainihin alƙur'ani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi ba. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وهذا هو الكتاب العربي. Malam ya ce wannan shine balaraban littafi, alladhi qala fihi alladhina kafaru, shine littafin da kafirai suka yi magana game da shi, suke cewa lan nu'mina bi hadha alquran, mu ba za mu yi imani da wannan alqur'anin ba. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin suke cewa in hadha illa qaulul bashar, ai wannan alqur'anin ba komai ba ne face zancen wani mutum. Suna kallon kamar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama kawai ya ainihin zauna ya yi shiftan alqur'anin, kawai aka rubuta, kawai aka kawo mutane, aka ce zancen Allah ne. Su ba su da cewa wannan ba zancen wani mutum ba ne. In hadha illa qaulul bashar. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce sa uslihi saqar, eh, zan shigar da shi cikin wutan saƙar kuma in ƙona shi da wannan wuta. Wa qala ba'dhum huwa shi'run, wasu ma suka ce alqur'anin nan ba komai ba ne face waƙa ne kawai a cikin sa. Eh, zallan waƙa ne, babu wani abu a cikin alqur'ani sai waƙa. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa ma 'allamnahu shi'ra, ashi manzo Allah ba mu koyar da shi waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, sannan waƙa bai dace da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, ba mawaki ba ne shi. In huwa illa dhikrun, shi alqur'anin nan zikiri ne, ambato ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qur'anun mubin, kuma abin karantawa ne mabayyani. Falamma nafa Allahu anhu annahu shi'run, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore ma alqur'ani cewa alqur'anin nan ba waƙa ba ne, wa asbatahu qur'anan, kuma Allah ya tabbatar da cewa shi qur'ani ne, abin karantawa ne shi. Lam yabqa shubhatun, babu wani shubha da ya rage lidhi lubbin, ga wanda yake da hankali, fi anna alqur'ana huwa hadha alkitab alarabi, akan cewa wannan alqur'anin shine wannan littafi balaraban littafi, alladhi huwa kalimatun wa hurufun wa ayatun, wanda in ka kalle shi kalmomi ne wanda aka hada su daga haruffa suka ba da ayoyi na alqur'ani. Haruffa ne, huruful hija'i, aka hahaɗa suka ba da kalimatun, aka haɗa wayannan kalmomin suka ba da ainihin jumloli, ayoyi da suke cikin alqur'ani, wanda ake karanta su ana al-laili wa atrafan nahar, dare da rana ake karantawa. Yana da ayoyi 6,666, wanda na gaya muku an riga an gama ma alqur'ani aiki ko? An san adadin kalmomin da ke cikin alkur'ani kamar yadda aka san adadin ayoyin da suke cikin alkur'ani, kamar yadda aka san adadin haruffan da ke cikin alkur'ani, kamar yadda aka san kowane harafi guda nawa ya zo a cikin alkur'ani. Duk akwai wanda suka zauna, Allah ya ba su wannan dama da wannan lokacin, suka gwangwaje alkur'ani da wannan aikin. Kai kawai abin da ya rage maka shine ka ɗauki wannan littafin ka karanta shi, ka iya karanta shi fiye da yadda ka iya karanta novels, fiye da yadda ka iya karanta Daily Trust. Eh, da yanzu wani ya gama rayuwar shi gabaki ɗaya, ya yi shekara 35 yana aiki, ya yi ritaya, yanzu bai da abin yi sai dai ya ajiye jarida a gabansa yana karantawa. Amma an ka buɗe mishi daga amma zuwa nasi, sai ka ji ya ce maka wai bakin suna harɗe mishi, amma bakin da ke cikin Daily Trust ko novels ba su harɗe mishi. Miskin, ya ƙare rayuwar shi, ya tsufa, bai san addini ba, bai iya karanta alƙur'ani ba, bai san ya ake bauta ma Allah ba. Amma duk abin da ka kawo mishi na boko a field ɗin da yake, to za ka je na maka bayani, kai ka ce wahayi ake mishi.
In ya ga dama sai ya ce maka mu akan wannan matsalar fa mu authority ne mu akai, amma bai san komai a addini ba. Jahili murakkabi malam, bai iya sallah ba, bai san komai na addini ba. Ga sunan da yawa. Kuma ya lal asaf, abin da ya fi kowanne ban haushi shine zai je ya gama wannan yawon gantalin nashi a office, ya gama duk ayyukansa da zai je ya yi na shekarunsa, ya gama ya yi ritaya. Ba zai baku ku zauna lafiya ba kuma sai ya dawo kuma ya ce wai shi ne zai gaya muku ya za ku yi a masallacin unguwanku. Ya zo ya kama kwamiti, ya kankane kwamiti, ya dinga kawo muku shirman da ya dinga ya ofis tsawon shekara 35, wai ya ce abin yake so a yi a masallaci. Ya ɗauka masallaci ofis ɗin shi ne. Kuma shi wannan miskinin fa sanda yake ofishinsa baka isa gaya mashi me zai yi a ofishin shi ba. Zai gaya maka nan ofis ɗina ne kuma ni na san me nake, wannan kujeran na yi earning ɗin shi ne based on merit. Yana magana yana jiji da kai, yana karya hula, yana jawo gilashi ƙasa, wai shi ɗan boko. To mun ga Mungo Park. To kuma yanzu sai ya zo, ku da kuka iya karanta Alkur'ani, kuka san sunna ta manzon Allah, kuka san ya aka ce ai ibadan nan, wai sai ya ce kuma shi ba haka za a yi ba, irin yanda ya running office ɗin shi haka ke so a yi running masallaci. Idan kuka ƙi kuma, to sai ya haifar muku matsala, a ta rikici, a ta rikici a masallaci. Kaji an ce maka ana rikici tsakanin liman da 'yan kwamiti. Eh, saboda 'yan kwamiti ne tarin 'yan boko ba addini, boko zalla. Kuma su ne matsalolin da suke make fama da su a yawancin Islamic institution yanzu haka. Sun je sun kankame abubuwa, su sun yi boko. Sai ka rasa me a bokon. Ni na kasa gane me a bokon nan da zai sa mutum ya zama haka. Har yanzu ƙwaƙwalwa na ya kasa gaya mu menene a bokon da ya sanya ka zama haka. Domin ni da iya karatun da ne a boko, ko ni ne ila bana gane karatun shine ban gane ba, ni dai ban sani ba dai. A bokon nan aka koya musu irin wannan halayyan, ko su ne kawai suka mai da kansu haka da ƙarfi da yaji sai sun bambanta da al'umma. Wasu ka je ka ce wannan me ya sani a boko? Eh, to ka je ka ce mun haka. Sai ka zo mu kulle wannan littafin, sai mu koma babin can kuma sai mu gani ko tsakanin ni da kai a bambance tsakanin aya. Ba alfahari ba ne. Eh, ba alfahari ba ne, ba alfahari ba ne. Amma da ni da kam ban ga abin da zai sa kawai dan ka je ka yi boko da ka dan yi digirin ka ɗaya, biyu, uku, kawai shikenan kawai ka zo ka mai da kowa bai san me yake yi ba. Ni ban ga dalili ba gaskiya, babu dalili. Kai mu dawo, na koma faɗa ko abin ne wani lokaci akwai cin rai, wallahi akwai cin rai sosai. Ni da kan zo na ce to me kuka mai da mutane ne? Ya kuke? Kuma ban san me yasa ba al'umma, ban san me yasa suka rena masu addini ba. Eh, ban san me yasa ba. Kuma ni na gama analysis, na ga ba abin da kuka fi su, wallahi ba abin da kuka fi su. Kawai dan su sun ce ba za su yi irin wannan social life ɗin da kuke wanda ya saba ma addini ba, shine kawai laifin su. Ko magana zai maka fa Bahaushe ne fa, ko ba Zazzage, ko ba Kano, ko ba Katsine, amma sai ya nuna mai you know, you know, you know, washi washi Bature. Ha, ka zo kana mishi magana yana ma guntun turanci. Ya manta cewa turanci ba alama ba ne na ilimi. Iya turanci ba alama ilimi ba ne. A'a, yare ne kamar Hausa, yare ne kamar kowane yare. Ba wani abin alfahari zaka zo kana mutane alfahari da wani zoyi ka iya turanci, sai me to? Sai kafuwa da ka iya turanci. Ba wani abin alfahari a cikinsa. Amma ga yadda suke yi malam, sai ranka ya ɓaci, wallahi sai ranka ya ɓaci. Ni dai ban san komai nake kallon abin a haka ba, amma dai abin gaskiya sai an gyara. To me haƙuri dai, in ma dai na yi faɗa ya haƙuri kawai, amma dai babu dalili. Ka iya Qur'ani malam, ka zauna ka koyi Alqur'ani, ka zauna ka koya zancen da Ubangiji kalamansa ne yayi ya sokarwa manzansa. Babu littafin da ya kai shi a duniya, littafin da babu error ko ɗaya a cikinsa. An gama duk sun gama lalibansu, babu error a cikinsa, domin ba rubutun mutum ba ne ai. Allah ne ya sokar da kayan shi kuma ya kiyaye kayansa. Shi ko Bible da yake rubutun wani ne, ga errors nan da yawa a ciki.
Ba ma error kaɗai ba ma, Bible ɗin ma sai aka yi shi kala-kala. Akwai King James Version, akwai the New American Bible, akwai waye Bible, kowa nashi daban-daban. Za ka gansu kala-kala da sunaye daban-daban, errors daban-daban a ciki, amma banda Alƙur'ani. A'a, wai kawai kaje ka karanta kawai zancen wani Bayahudi, zancen wani arne kawai. Ka yi shekarunka duka ka ƙarar da shi kana karanta rubutun wani wanda bai san addini ba. Ko kuma sai ka zo ka gaya min wai ni da na san addini wai ni baƙauye ne. Kai ne dai baƙauye. Wallahi kai ne baƙauye. Bai yiwa in san zancen Allah, kai ka je ka san zancen wani ƙaton Bayahudi ka ce wai naka ya fi nawa. Har abada wallahi. Wada wani yan uwa, ku yi haƙuri. Wa nasikhun wa mansukh, ina ne ma na tsayawa? Me ma ya kawo mu nan ne ma wai tukuna? Muna magana ne akan masu cewa Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra ko wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Sai muka yi magana falamma nafa Allahu anhu annahu shi'run wa asbatahu qur'anan lam yabqa shubhatun lidhi lubbin fi anna al-qur'ana huwa hadha al-kitab al-arabiy alladhi huwa kalimatun wa hurufun wa ayatun. Shi ya kawo mana. Saboda haka ya ku yan uwa, wannan addinin shine abin da aka halicce ka dan shi, dan shi ka zo duniya. Wallahi idan ka je ka gama bokonka, ka gama aikin gwamnatinka, kai ritaya, ka mutu baka san addini ba, wallahi wuta za a jefa ka. Shi kuma addini ne wanda ba a yin shi jahilci. Eh, ba a yin shi jahilci. Dukkan mun san akwai wuraren da agencies ko parastatals ɗin da promotion ma ba za ka samu ba a wurin aikinka har sai ka san me kake yi, sai an ma jarabawa, an gwada ka, shin wannan promotion ɗin da za a maka, shin ka ma cancanta a maka? Za a ma wasu jarabawowi a ga shin ya kamata a ma promotion. In baka ci ba, za a ajiye ka inda kake. Yanzu kamar sojoji misali, duk mutumin da yake so ya fita daga colonel zuwa brigadier general, zaka ji an ce maka da yawa ba sa iya cin jarabawa, sai da musu ritaya a haka. So da yanzu ka fita daga wani cycle ne zuwa wani cycle. Daga sanda ka zama brigadier general, ka zama general kawai a gidan soja. Once a general is always a general. Daga nan kawai abin da ya rage shine one star general, two star general, da kana tafiya haka ka ƙure idan kana da sauran ainihin wannan. Wancan fa a harkan duniya kenan. Za ka kai wani wurin da ba za a yadda ka yi scaling ba, sai an gwada ka. Sai a addini shine kawai kowa ya abin da ya ga dama. Kuma duk abin da ya kawo mana wannan shine addinin ne aka ƙi mai gata. Wallahi gata aka ƙi mai. Yanzu yadda hukuma take mutunta wancan harkan, da haka hukuma ta tsayu take mutunta harkar addini, da ba za a mashi abin da ake mashi ba. Ba za a mai ba wallahi. Da babu wanda ma zai zo ya yi magana akan addinin nan har sai yana da ilimi a kansa. Amma sakan shi da aka yi ne kowa sai ya sa baki. Yanzu ko magana malami a Facebook, sai ga wani jahilin da ko a unguwansu bai isa ma a masallaci ma ya zo sahun gaba sai an kore shi. Amma shi ne zai zo yana yin raddi a cikin Facebook, yana gaya malami abin da ya ga dama. Masakin kawai. Wa qala azza wa jal, Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kasance kuna kokonto akan abin da muka saukar ma bawan mu, to sai Allah ya ce fa atu bi suratin min mislihi, ku zo da kutankwacin sura daga cikin alqur'anin da muka saukar ma shi wannan bawan namu. Kuma wad'u shuhada'akum min dunillah, ku zo ku kirayi shaidunku masu taimaka muku kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajuzu an yatahaddahum bil ityan bi misli ma la yudra ma huwa wala yuqal. Malai yake cewa wala yajuzu, ba zai taɓa yiwuwa ba an yatahaddahum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙalubalance su bil ityan bi misli ma la yudra ma huwa wala yuqal. Ba zai yi Allah ya yi musu tahaddi, ya ƙalubalance su kawo abin da ba a sani ba ko su kawo abin da hankali ba zai ɗauka ba. A'a, abin da suka sani ne aka ce ku kawo irinsa. Ga Alƙur'ani a gaban ku, in kun isa ku kawo irinsa. Ina aka samu wani miskin wai alfilu wal malfilu ba, wa ma adraka malfilu, ai shi ma ya kawo ayar Alƙur'ani. Ko an gaya mishi Alƙur'ani gwaranci ne? Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, ina karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai wanda ba sa fatan gamuwa da mun ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai su ce i'ti bi qur'anin ghairi hadha, ka kawo mana wani alqur'ani wanda ba wannan ba, au baddil, ko ka canza wannan. Bi manzo Allah yake ce musu qul Ma yakunu li, ma Allah ya ce ka ce musu bai taɓa yiwa a gare ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canza wannan alqur'ani daga gare ni. Me ya sanya? Saboda ai ba zancen manzon Allah ba ne, zancen Allah ne. Inda zancen Allah ne, to me zancen ya ce ka gaya musu kai ba za ka iya canza alqur'ani ba, domin zancen ba naka ba ne, ba rubutunka ba ne, ba shifta kake ma wani yana rubutawa ba, a'a, saukakken littafi ne daga Allah subhanahu wataala. Fa asbata anna alqur'ana huwa al-ayatu allati tutla alaihim. Wannan sai ya tabbatar da cewa kenan alqur'ani shine littafin da ake saukar ma wa'annan bayi, ake karanta musu shi, tutla alaihim. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa bal huwa ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu, fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan wa'anda aka ba su ilimi. Wa qala ta'ala innahu alqur'anul karim, Allah ya ce shi qur'ani ne abin karantawa ne mai daraja, fi kitabin maknun, wanda yake cikin ɓoyayyen littafi, littafi wanda yake kiyayayye, an kiyaye shi, an ɓoye shi, kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, babu mai taɓa shi sai mai tsarki ko. Sai malai ce ba'da an aqsama ala zalika, bayan yayi rantsuwa akan wannan. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa kaf ha ya ayin sad, suratu Maryam kenan. Allah ya ce hamim, Allah ya ce ayin sin qaf, da kamar yadda yake a cikin suratul Shura. Malai ya ce waftataha 29 suratan bil huruf al muqatta'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da ya buɗe alqur'ani da al huruf al muqatta'a, wayannan haruffa yankakku, da ainihin surori har guda 29, wanda dukkaninsu an buɗe su ne da wayannan haruffan, irin su alif lam mim, irin su hamim, irin su qaf, irin su sad, irin su ain sin qaf, irin su alif lam mim ra, irin su alif lam ra da sauransu, duka ga sunan huruful muqatta'a da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ainihin buɗe alqur'ani. Har yanzu ana mana bayani ne akan alqur'ani. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa man qara alqur'ana fa'arabahu, mun kawo shi a baya, wanda ya karanta alqur'ani sannan ya kyautata karatunsa bisa tsari, yana mai fidda kowane harafi yana bashi haƙƙinsa, ana samun tajwidi a cikin karatun da ake yi, falahu bi kulli harfin minhu ashru hasanat, zai samu lada 10 akan kowane harafi da ya karanta. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanta alqur'ani, wala hana fihi, kuma sannan aka samu kusakurai a cikin karatunsa, falahu bi kulli harfin hasana, zai samu lada ɗaya akan kowane harafi. Amma wannan hadisi da'ifi ne, ina fatan mun gane. Akwai hadisi ingantacce da yake ba da ma'anan da yafi wannan, domin akwai hadisin da yake yin nuni akan ce ma duk wanda yake ma ƙoƙarin karanta alqur'ani wa huwa yatata'u fihi ko falahu ajrani, lada biyu ma yake samu. Ina fatan mun gane, ladan karanta alqur'ani da kuma ladan wahalan da yake wurin karanta alqur'ani, duk zai samu wannan lada. Wadih? Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa iqra'ul qur'ana, ku karanta wannan alqur'anin qabla an ya'tiya qaumun, tun gabanin wasu mutane su zo, wanda wa'annan mutanen yuqimuna hurufahu iqamata sahmi, kawai suna tsayar da haruffansa ne kawai irin tsayuwan mashi ko tsayuwan kibiya. Bi ma'ana sun iya karanta alqur'anin, idan suna karanta alqur'anin zaka ji daɗin karatun alqur'ani, amma iya abin kenan, ba sa aiki da alqur'anin. Ai mun zo zamanin ko ba sa aiki da alqur'anin. To ku karanta wannan alqur'anin, ku yi aiki da shi tun gabanin a zo wannan zamanin. To an zo, sai mu dage mu karanta alqur'ani a wannan zamanin kuma mu yi aiki da shi. Ina fatan mun gane. Manzo Allah yake cewa iqamata sahmi la yujawizu taraqiyahum, wanda karatun nasu gabaki ɗaya baya wuce makogoron su, a iya ainihin bakin su kawai karatun yake. Wa qala Abu Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, sayyidina Abu Bakar da Sayyidina Umar Allah ya kara musu yadda suke cewa i'rabul qur'ani, karanta alqur'ani da kyau, a iya karanta alqur'ani, ana karanta shi da tajwidi, ana ba mu kowane harafi har haƙƙin sa, ahabbu ilaina, shi yafi soyuwa a gare mu, min hifzi ba'd hurufihi, akan haddace wasu sashe na harufansa. Idan har zaka iya karanta alqur'ani, kai aiki da abin da ke cikin alqur'anin, kafi wanda ya haddace alqur'ani baya aiki da shi. Eh, kai baka haddace alqur'anin nan ba, amma ka iya karanta alqur'anin nan, sannan duk abin da alqur'anin ne yake kira zuwa gare shi, ka tsayi wurin aiki da shi, kana jin tsoron Allah da alqur'anin nan gwargwadon abin da zaka iya.
Shi kuma wancan ya haddace Alƙur'anin, kila ma ya je ya yi musabaka, yana ta cin musabaka, amma kuma in ka kalli rayuwar shi, ka kalli Alƙur'anin, bambancin su kamar sama da ƙasa. Baya aiki da Alƙur'ani, amma ya iya karanta Alƙur'ani. To wancan da bai haddace Alƙur'ani ba, amma ya iya karanta Alƙur'ani kuma yana aiki da Alƙur'ani, ya fi wanda ya haddace Alƙur'ani baya aiki da shi. Wannan a fili yake, babu wani iskali a cikin wannan. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa, man kafara bi harfin minhu, duk wanda ya kafirce ma harafi kwara ɗaya cikin Alqur'ani, faqad kafara bihi kullihi, to ya kafirce ma Alqur'ani gaba kiɗayensa. Shi Alqur'ani ana imani da shi ne gaba ɗayansa. Ba ka ɗaukan abin da ya maka daɗi a cikin Alqur'ani ka yi imani da shi, wanda kake kallon hukuncin bai ma daɗi ba ka ce ba ka yi imani da shi ba. Eh, nu'minu bi ba'd ko wa nakfuru bi ba'd. Ba ma Alqur'ani haka. Ya atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Za ku dinga imani da wani sashi na littafi kuna kafirce ma wani sashi? A'a, ana imani da Alqur'ani ne duka. Daga sanda ka ce kai wannan bai maka ba, to ka kafirce ma duka, duka sauran ma ba su yi maka ba, ba da gaske kake ba. Inda gaske kake, to za ka yi imani da dukkanin abin da yake cikin Alqur'ani. Wattafaqa almuslimuna, kuma dukkanin musulmi sun yi ittifaqi ala addi suwar alqur'ani, akan kidaya ainihin surorin Alqur'ani, wa ayatihi, da kidaya yawan ayoyin Alqur'anin nan, wa kalimatihi, da kuma kidaya ainihin kalmomin da suke cikin Alqur'anin nan. Sannan aw kalimati, aw kalimatin, aw harfan, ko harfa, ko kuna tsallake. Wattafaqa almuslimuna ala addi suwar alqur'ani wa ayati wa kalimatihi ko wa hurufihi, da harufansa. Sai malai yake cewa wala khilafa bainal muslimina, sannan babu saɓani a tsakankanin musulmai, fi anna man jahada min alqur'ani sura, duk wanda yayi musun sura ƙwara ɗaya a cikin Alqur'ani, in kai musun sa kace kai wannan suran gaskiya bata maka ba, ko abin da wannan suran take kira zuwa gare shi kai gaskiya baka yadda ba, dan akwai wanda suke yi, zaka ji ce maka ka wannan ayoyin gaskiya ya saba ma hankali, haka suke faɗa, ya saba ma hankali. To wani hankalin daga ciki hankalinka? Ya ce gaskiya wannan ya saba ma hankali. Zaka ce maka ai hankali ba zai ɗauki wannan ba, ku yanzu kun yadda da wannan, hankalin ku zai yadda da wannan magana? Zaka ce haka suke faɗa. Sai ce maka ka kalli abin mana a zamanance. Eh, dan boko ko ce maka kalli abin mana a zamanance, kai yanzu hankalinka zai gaya maka cewa wannan abin da wannan mutanen suke faɗa ko wannan malamin suke faɗa, kai yanzu hankalinka zai gaya maka wannan abin zai yi? Kai ka ce wani hankalin nashi wani hankali ne mai kyau. To wala khilafa bayna almuslimina fi anna man jahada min alqur'ani suratan aw aya, ko wata aya, aw kalima, kai ko wata kalma ma kwara ɗaya, aw harfan, ko wani harafin da muttafaqan alaihi, wanda aka ittifaki akan sa cewa harafi ne a cikin Alqur'ani yake, kalma ne a cikin Alqur'ani, aya ne a cikin Alqur'ani, sura ne a cikin Alqur'ani, kai kuma ka musa, to annahu kafir, wannan ya kafirce ma dukkanin Alqur'ani. Kuma wanda ya kafirce ma Alqur'ani ka san matsayinsa, musuluncin ma gabaki ɗaya ya kafirce masa. Wa fi hadha hujjatun qati'a, wannan yankakken hujja ne ala annahu hurufun, da yake nuni akan cewa kenan Alqur'ani haruffa ne a cikin sa. To sai mu tashi akan wannan fasali na gaba, shine za a fara mana magana akan cewa muminai za su ga ubangijinsu ranar tashin alƙiyama. Duk wannan ma siffa ce ta Allah subhanahu wataala. Muna cikin wata na Rabiul Awwal, kuma abu ne wanda muka sananne, duk sanda aka ce wannan wata na Rabiul Awwal ya shigo, to dole sai kaga ana kirkiro wasu abubuwa da dama ana kawo su a cikin addini, kuma da sunan addini. Wayannan abubuwan da ake kawo su, yawanci ana kawo su da sunan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ka tambaye wanda yake wannan abin, zai gaya maka cewa san manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam yasa yake yin abin da yake. Abin da nake magana akan sa shine biki da murna da ake yi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ake kira da maulidi. Wanda ya aka ce maka wannan wata ya shiga, to tun daga farkonsa zaka ji al'umma suna ta ainihin bukukuwa na nuna ainihin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka tambaye su za su ce maka san manzon Allah ne yasa muke wannan bikin. In ka ga yana kiɗe-kiɗe, yana rawa, Yarinya tana rawa, tana kaɗa jikinta, tana cewa a taɓa ta dan shehu. In ka tambaye ta, "Baiwa Allah, me yasa kike haka?" Za ta ce maka san manzon Allah ne, shauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ma jayayya da ku ko ba ma musu da ku akan soyayyan ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai yanda ake yin sa. Domin idan har kana son mutum, to ba ka saba ma umarninsa. To idan har kuna son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yasa kuke wannan bukukuwan, idan har son manzon Allah ne yasa kuke abubuwan da kuke da sunan sansa, to ai kuma shi manzon da kuka ce kuna so duk ya saba ma wayannan abubuwan da kuke yi. Hasali ma ya ce ka a yi su domin haramun ne su. Kiɗe-kiɗe haramun ne, raye-raye haramun ne, cakuɗuwa tsakanin maza da mata haramun ne, neman ainihin taimakon wani shehu ko wani waliyi da sunan manzon Allah ko san manzon Allah haramun ne. Kai, neman taimakon manzon Allah kansa a cikin abin da ba zai iya yi ba sai Allah haramun ne. To kenan inda a ce soyayyar da kuke wa manzon Allah na gaskiya ne, to da sai ku yi mishi biyayya. Eh, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da a ce soyayyar da kake wa manzon Allah soyayyan gaskiya ne, to da sai maka kana wa manzon Allah biyayya. Su kansu zaka ga masu yin wayannan abubuwan, malaman su da suka fahimci gaskiya, zaka suna yawan magana akan cewa wannan tsari da ake tafiya na wannan maulidi a wannan zamanin da ake yi ya saba ma addinin musulunci. Zaka da kansu na faɗa, malaman ɗariƙun sufaye. Da kun jijji su ko? Da kansu suna faɗa cewa wannan maulidi da ake yi da irin wannan salon, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana cakuɗuwa tsakanin maza da mata, ana roƙon wani Allah a cikin abin da babu wanda zai iya maka sai Allah, ana ɗauko siffofin Allah ana ba ma bayin Allah, halittun Allah, za ka ji da kansu na faɗa cewa haramun ne. To ba sai sun faɗa ba, dama addini ma ya haramta. Amma su ƙoƙari suke yi su ɗan yi insafi. E, ba sa cewa, za ka ji suna gaya maka murnan haihuwar manzan Allah ai ba laifi ba ne. Ha, to dama ko wanda ya ce maka murnan haihuwar manzan Allah laifi ne? Ai babu wanda baya murna da haihuwar manzan Allah. Haka ne? Amma shi wanda kake murna da haihuwar nasa ai ya rayu. Sai da ya shekara 60 da ɗoriya a duniya. Shin ya yi irin wannan murnar na haihuwarsa? To mu ajiye shi, za ka ce shi bai makansa ba. Abin da ya fi so a duniya su ne matansa da 'ya'yansa. Haka ne? Sun rayu da shi. Shin an yi samun wata rana da Nana Khadija ko Aisha ko Hafsa ko Zainab suka yi mishi irin wannan murnar da kake da sunan sansa? To ba su yi ba. Abin da ya fi so a duniya ita ce Fatima, ko? To shin an samu Fatima, tunda ta rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da ma ta rayu bata rayu bayansa ba, ai inda dai iya shi ce za ta ce yau ina murnan haihuwa, ranar zagayowa haihuwan babana. Shin ta yi irin wannan murnan? Za ka ce ba ta yi ba. To shikenan. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ka fi so a duniya? Ya ce Aisha, ko? Aka ce a cikin mazafa? Ya ce Abubakar, sewa sai Umar, sewa sai Usman. To shikenan, manzon Allah ya bar duniya, wayanda ya fi so a duniya su ma suka fi son sa. Shin sun yi irin wannan murnan na zagayowar haihuwar manzon Allah? Za ka ce ba su yi ba. Ba ka ji dalilin da ya nuna Abubakar ya yi, ko Umar ya yi, ko Usman ya yi, ko Aliyun da yake dashin hannun manzon Allah ne, tarbiyyar manzon Allah ne, a gidan manzon Allah ya zauna. Shin an ga Aliyu ya yi wannan? Za ka ce bai yi ba. To wai shin kafi wa'annan bayan Allah san manzon Allah ne? Ko kafi su fahimtar addinin nan ne? Dan abin da ya fi ba da damuwa shine da ma kake kallon cewa ma murnan nan da kake yi na haihuwar manzon Allah nan da irin wannan salon, lada fa za a baka. Kaga nan wata matsala ce babba ka kawo. Inda yau ordinarily ne kaka ce kawai yau ka zo kana birthday haihuwanka, kai baka kira shi addini ba, ko? To sai mu ce kawai kayi wani shirmanka, ko mu ce kayi wani jahiliyarka. Kai ma ka ce, kai ma baka ce addini kake yi ba, ba kuma lada kake nema ba. Duk da shi ma maka kalle shi a hankalce, kana kusantan kabari kuma kana murna. To kayi wani tanadi ma kabarin da kake murna kusantansa ne? Ai daga sanda kake aging, ai rayuwanka ne ke karewa. To wani murna kuma kake yi? Ai ya kamata ne ka zauna ka ce, kai, shekaru ba nake karawa, ya alaka ta da ubangiji na yake ne?
Ya kamata in gyara. A wai murna kake yi. Kaga mutum zabgege da shekara 60, 70, waya shi ma ya kawo kek, wai yana wai yanka, ko kunya baya ji. 90, 80, wai yana yanka kek, subhanallah. To kun ga sai an kula da wannan. Saboda haka murnan da kake yi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da buƙatan tambaya, yana da buƙatan mu tambaye ka shi wannan murna da kake yi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ka ce shi wannan maulidin da kake yi biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine in kana ta'a. Idan ka ce wannan biyayya ne, to sai mun tambaye ka, shin manzon Allah ya san da wannan? Idan ka ce saban Allah ne, in kana ma'asiya kenan, to kenan bai kamata ka yi abin da yake saban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fatan mun gane. Idan ka ce saban Allah ne. Idan kuma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan maulidin da kake yi, tayyib, sai mu ce to shikenan, babu komai. Shin manzon Allah ya sanar da mu ta hanyar hadisansa cewa wannan maulidin a yi shi ranar haihuwa na ne, a dinga yin shi kowane shekara? Za ka ce bai gaya mana ba, ko dan baka da dalili a kansa. To wannan ya zama maka tahaddi kenan, domin ka ce manzon Allah ya san da maulidi, ya san da murnar ranar haihuwarsa, ya san da wannan bikin da ake yi, to yanzu muna da buƙatar ka kawo mana dalilinka. Idan ku ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jahilci wannan, to me zai sanya ka dinga yin abin da manzon Allah ma ya jahilce shi? Manzon Allah bai san da shi ba, manzon Allah bai taɓa yin shi ba, manzon Allah bai taɓa koyar da a yi shi ba. Almuhim ya ku yan uwa, shi wannan maulidi da ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bid'a ce, kuma bid'a ce abin ƙi, wanda wayanda suka ƙirƙiri wannan bid'an su ne 'yan shi'a al-fatimiyuna, ar-rafidatu al-fatimiyun, su ne wanda suka ƙirƙiri wannan ainihin biki na wannan maulidi da ake yi. Ina fatan mun gane. To kaga kenan ya kamata mu bar abin da wa'inda ba sa kan addini mu na musulunci suka ƙirƙira, mu riƙe abin da yake shine a cikin addini. Almuhim shine ina wannan bayanin ne a babin na nasiha, ko muna ma junanmu nasiha da mu kiyaye kuma mu kula duk abin da za mu yi, mu yi iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu kuma ya ce mu yi. Duk abin da ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dage iyayen mu wurin ganin cewa mun kauce mishi, domin ana samun lada da sakamako ne kadai a cikin bin manzon Allah. Ba a samun lada da sakamako a cikin saba manzon Allah. Na fatan mun gane. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon bauta ma Allah yanda yake so. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.